إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن نبينا محمد عبده ورسوله وخيرته من خلقه, صلوات ربي وسلامه عليه وعلى سائر الأنبياء أجمعين. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله. Yau 2 ga watan Rabiul Awwal, ko ba ka ba ne? Rabiul Awwal shine watan nawa? Uku. Hijira annabi na da shekara 1445, wanda ya daidai da 17 ga watan tara 2023. Haka ne? Rabiul Awwal shine watan da aka haifa annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma akwai saɓani. Wasu malaman sun ce ba haka ba ne. Har ka ɗauka kawai an ce Rabiul Awwal ya tabbata haka ne, wallahi ba haka ba ne. Wasu suna ganin ba a Rabiul Awwal aka haife shi ba, ko haka suke gani. To musallama cewa an haife shi a watan Rabiul Awwal, ku yi azumi saboda shine watan da aka haifi annabi. Shine abin da ya tabbata, azumin Litinin da Alhamis. Azumin Litinin ya ce yana yi saboda rana ce da aka haife shi. Shine maulidin Ahlus sunna. Amma duk wani abu da zaka yi ba wannan ba, ra'ayinka ka je kai. Ina ba ta bayyana wannan, amma ra'ayin addini daban. Za mu tashi babu zikiri inda sabahi wal masa'i. Babin zikirin da ake so mutum ya yi a yayin me? Safiya da me? Shi ne ake cewa zikirin safiya da maraici. Ita rayuwa ma gaba ɗaya ai so ake ka dinga zikiri, amma an keɓance safiya da maraice ne a nan don ka samu wata kariya daga wajen Allah subhanahu wataala. Ka samu kariya daga wajen wa? Allah subhanahu wataala. Allah ya kare mu. Sunna za ta koya ma cewa babu sunan kowa ake kira ba sai Allah. Babu wanda zai kare ka sai wa? Qala Allah ta'ala, Ubangiji madaukakin sarki ya ce wazkur rabbaka, ka ambaci Ubangijinka, fi nafsika, a cikin me? Cikin ranka. Shi yasa suka ce zikiri ko da ba a furta kalmominsa ba, idan zuciya ta ƙudurce tana yi, an karɓa. Saɓanin fatiya, in ka yi ta iya zuciya, sallar ka ba ta yi ba. Dole sai ka me ɗan yi kuskus ɗan lafazinta. Ko da a sallah ta sirri ne kai Allahu akbar za ka yi fatiha, ana son a ji kuskus ɗin lafazin. Amma shi zikiri ko da a ranka kai an karɓa. Saboda faɗin Allah, wazkur rabbaka fi madha tadarruan, kana mai tawalu'u da kaskantar da kanka, wa khifatan, kana kuma mai ɓoye zikirin, dunal jahari min alqaul. Ba a son zikiri ya zama kana buɗe muryarka kana ɗaga sauti, saɓanin yanda wa'annan suke yi. Kun ga wannan ita ce tarbiyya ta Ubangiji akan masu yin zikiri. Wa khifatan, sai aka ce me? Wa dunal jahari min alqaul, banda bayyana furci ya dago. Bil ghuduwi, yaushe ake yin zikiri? A yi shi da safe, shine bil ghuduwi wal asal, da kuma bayan rana ta hudo da yamma kamar 15 rana. Wala takun min al ghafilin, kai bawan Allah kar ka kasance daga cikin waɗanda suke gafalallu ba sa ambatan ubangijinsu. Qala ahlul lughati, Imam an-Nawawi ya ce masana harshen Larabci sun ce al-asalu, abin da ake cewa al-asal a Larabci da aka ce min al-qawl wal ghuduwi wal asal, ko sai ce al-asal jam'u asil, jam'i ne na lafazin asil, wa huwa ma bayna al-asr wal maghrib. Lokacin da ake nufi da al-asal a Larabci shine daga tsakanin mai sallar la'asar zuwa mai wannan lokacin, daga la'asar zuwa magariba shi ake cewa me? Kaga yamma kenan. Ina ba ta binci wannan. Kaga da haka wasu malaman suke ganin wanda zai azkaru subhi ya kamata yayi ne bayan hudowar alfijir. Bayan hudowar me? Alfijir. Yaushe kuma ya kamata yayi na yamma? Bayan sallar. To wannan kaulin suka bi. Ina ba ta bayyana wannan. Shi yasa Muhammad bin Salih Al-Usaimin ya tattauna akan haka. Za mu ƙara jin wani salon, amma dai wannan din yayi bayan sallar me?
A'a, alfijir mana shine na safe din ko? Na yamma kuma yaushe mutum zai yi? Bayan sallar la'asar. Idan muka ɗauki wannan, wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa duna al-jahri min bil ghuduwi wal asal. Ina ba ta bayyana wannan. Wa qala ta'ala, Ubangiji madaukakin sarki ya ce, wasabbih bihamdi rabbika, kai tasbihi tare da godewa Ubangijinka. Ga tasbihi ko, wasabbih shine subhanallah, bihamdi rabbika shine me? Shine kake cewa subhanallah walhamdulillah ko? To kai tasbihi da godewa Ubangijinka qabala tulu'i shamsi, gabanin rana ta yi me? Kaga alfijir kenan. Qabala me? Kaga alfijir kenan. Haka ne? Wa qabala ghurubiha, da kuma gabanin faduwar rana. To kaga wannan na ita bata ce maka la'asar ba. Kenan za ka yi dai da rana da yamma, amma kar ka bari sai rana ta faɗi ka ce kuma kayi zikirin yammaci. Dan dare kuma yanzu ya shigo. Shi kuma dare nasa zikirin shine inda nau, a lokacin da mutum zai yi me? Zai kwanta bacci. Wa qala ta'ala, Ubangiji ya sake cewa, wasabbih bihamdi rabbika bil ashi wal ibkar. Wasabbih bihamdi rabbika, kai tasbihi ka kuma gode Ubangijinka, bil ashi da me? Yamma, wal ibkar da safiya. Qala ahlul lughati, masana yaran larabci suka ce, al ashiyu, abin da ake cewa al ashiru, ashiyu ma baina zawali shamsi wa ghurubiha, shine abin da yake tsakanin lokacin da rana ta yi zawali zuwa faduwar me? To yaushe ne rana take zawali? 12 da wani abu. Kaga sabanin wancan la'asar aka ce. Ina ba ta fahimci wannan. Kaga kenan mutum zai iya zikirin yamma bayan sallar azhar ma. Ina ba ta fahimci wannan. Ko abin da yake gaban sallar azhar kaɗan kafin la'asar ta yi, ko kuma ya ɗauka bayan la'asar ɗin. Wa qala ta'ala, Ubangiji ya ce, fi buyutin, a cikin ɗakunan masallaci ake nufi a nan. Buyutin ba gidana ko gidanka ba. Fi buyutin azina Allahu an turfa, ko a cikin gidajen nan ɗakunan Allah da masallaci, Allah ya izinin an turfa amime, an turfa ayime. Yawwa, aka Allah ya saka ma da alkhairi. An turfa a nan yana nufin ba daga sautinka ba. An turfa me wajen gina su da kawwama su da kuma ayyukan da'awa. Domin malamai suka ce an turfa a nan akwai hissiyan, akwai ma'anawiyan. Hissiyan shine gina masallacin haka, a tsaftace shi, a gyara shi, a ƙala wasa'a shi, a ƙara faɗaɗa shi, a gyara watilarsa, a gyara gininsa, a sabunta shi, a yi masa fenti, a kawo fitilu, a sa kafet. Wannan shine an turfa'a. Wasu ka ce a ma'anawiyan shine ya zama kullum ana zaune ana karatun Qur'ani, mutane suna shigowa, ana harkar da'awa a ciki. Ina fata an binci wannan. Kullum masallacin akwai wani labirari da aka ware don mutane su zauna su yi karatu, shine abin da ake nufi a nan. Wa yuzkara fi hasmuhu, sannan kuma ambaci sunan Allah a cikin su. Yusabbihu lahu fil ghuduwi, za a dinga tasbihi zuwa ga Allah a cikin masallaci bil ghuduwi, aina wal asal, da bayan sallar la'asar. Rijalun, haka ne ko? Wasu mazaje ne, la tulhihim tijaratun wala bai'un an, la tulhihim tijaratun, kasuwanci baya hana su, wala ala tulhihim tijaratun. Almalahi a larabci abin da yake nufi shine abin da zai shagalar da kai. Ina ba ta fahimci wannan. Ai Allah ma yayi bayanin wannan ko, la tulhikum amwalikum wala an dhikrillah. To a nan shine rijalun la tulhihim tijaratun, wasu mazaje ne wanda hada-hadar kasuwanci ba ta hana su, wala bai'un ko kulla kasuwa ko kuma siye da siyar wasu, an zikirillahi gabarin ambaton Ubangiji. Ma'ana kasuwanci baya hanawa. Ina ba ta bayyance wannan. To a daidai nan wannan bayanin ni ina kaninsa da tafsirinsa abin da nake kaddarawa Sallah zikiri ce ko ba zikiri ba ce? Ahlus sunna da an kira sallah zai wuce masallaci ko ba zai wuce ba? To kaga ya shiga. In yaje kuma ya zauna, zai zauna ya wannan zikirin na bayan sallah da ake yi. To shine ma'anarsa. Kuma abin da yasa wasu da yawa ba sa gane Ahlus sunna suna zikiri sosai abu ɗaya ne. Sai Ahlus sunna zikirin da yake ba na riya ba ne, ba na daga murya ba ne. Wancan ko zuwa za su yi ai musu bidiyo suna zikirin a ɗauka a wul a jefa. Amma Ahlus sunna yana zikirin ma a nan baka san yana yi ba. Haka ne ko baka ba ne? Wannan shine kawai. Allah ya samu dace. Wa qala ta'ala, Ubangiji ya ce, inna sakharna aljibala ma'ahu. Inna sakharna aljibala, mu ne muka hore duwar watsu. An fahimci wannan ko? Inna sakharna aljibala ma'ahu, a tare da shi wannan dutse din, yusabbihuna bil ashi, shi kansa dutsen yana tasbihi zuwa ga Allah da yamma, wal ishraq, da lokacin da rana take hudowa. Ina ba ta bayyana wannan. Daka aljibal, dutse da kansa yana tasbihi zuwa ga wa? Dama ya ce tusabbihu lahu man fis samawati wa yusabbihu lahu ma fis samawati wa ma fil yawa wa in min kulli shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Da Allah ai ya faɗi wannan ko? Mun gane wannan ko mun gane ba? Za mu tashi hadisi na Abu Huraira, wanda shine hadisi na 1444. An Abi Huraira radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man qala hina yusbihu, wanda ya faɗa ya ce a lokacin da ya wayi gari, wa hina yumsi, da lokacin da ya yammatu, azkaru subhi wal masa ya fito kenan. Ya faɗa sanda ya wayi gari da sanda ya me subhanallah wa bihamdihi mi'ati marratin, ya karanta wannan zikirin sau nawa? Sau 100. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi mi'ata marra, sau nawa? Lam ya'ti ahadun yawmal qiyamati bi afdala ma ja'a bihi, babu wanda zai zo ranar gobe kiyama da abin da wannan ya zo da shi na lada. Da safe ka karanta 100, da yamma ma ka karanta nawa? To in dai ka karanta, babu wanda ya zo da abin da ka zo da shi wajen Allah na lada. Kaga kenan me falalar a nan? Ka karanta da safe ka mutu, ka tafi da lada mai yawa, ko ka karanta da yamma ka mutu, ka tafi da lada mai tarin yawa. Ina ba ta bayyana wannan. Shine falalar ka karanta wannan din. Qala mithl a illa ahadun qala mithla ma qala. Manzo Allah ya ce sai dai mutumin da ya faɗi irin abin da ya zo da shi ya faɗa. Misali wani yayi ɗarinsa, kai ma kayi ɗarinka, kaga dukkaninku kun zo da abu iri ɗaya. Ina ba ta bayyana wannan. Au zada, ko kuma shi wancan ɗin ya ƙara sama da ɗarin. Kun gane ma'anar? Ashe kenan idan kai zikirinka na safe 100, kai na yamma 100, can da daddare ma sai ka ga bari ka ƙara 100, ƙwarai kafi wancan ne falala kenan, ba da haddi. Kun gane ma'anar? Ba wai dan annabi ya ce ka karanta 100 da safe, 100 da yamma, to yana nufin kuma ba za ka sake yi ba. Ruwaya ta baka dama auza da mutum zai iya yin me ƙarawa daga 100. An gane wannan ko? Wannan Imam Muslim ne ya rawaito hadisin. Wa anhu, daga Abu Hurairah qala ya ce, ja'a rajulun ila annabi sallallahu alaihi wasallam faqala, wani mutum ya zo wajen manzon Allah sai ya ce, ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, ma laqitu min aqrabin ladaghatni albariha, na haɗu da wani abu daga harbin kunama da ta harbe ni jiya. Jiya kunama ta harbe ni, ya zo yake ba annabi labari. Qala, sai manzon Allah ya ce masa, amma law qulta hina amsaita, manzon Allah ya ce da ko ka ce sanda ka yammatu jiya, a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaqa lam yadurruka. Manzo Allah ya ce da ka ce a'udhu bi kalimatillahi tamma, ina neman tsari da kalmomin Allah cikakku, min sharri ma khalaqa, ya kare ni da wannan kalmomin nasa daga dangin abin da ya halitta, lam yadurruka, lam yadurraka. Manzo Allah ya ce da wannan kunama ba za ta cutar da kai ba. Wannan yana daga cikin zikirin da ake karantawa iza nazala manzilan, Idan mutum ya sauka a wani masauki sabo da bai san me yake cikin wannan gidan ba, ila akwai mucizai a cikin silin, ko akwai su a cikin gidan baka sani ba, ko akwai kunamu a cikin gidan, ina ba ta fahimci wannan. Ila bakunta ka je ka kama hotel a wani gari, zaka sauka a wannan garin, ko ka je hotel din baka sani ba, kila da maciji ba su gaya ma ba, su kawai kuɗin su suke so, in ya kashe ka kai ka jiyo, in ka rayu kai ka ta jiyo. To wannan addu'ar zaka karanta, Allah zai kare ka, ba abin da zai cutar da kai. Ina ba ta fahimci wannan. Ko sabon gida zaka ce bismillah, sai karanta wannan addu'ar. An gane wannan? A'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaqa. Ba wahala fa kalmomin. A'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri, shikenan. Ko guri zaka zauna gindin bishiya ya kamata ka karanta wannan. Ko zaka shiga gona ka karanta wannan. Ina ba ta fahimci wannan. Ko motar ka zaka zo ka shiga ba laifi. In kai bismillah kana tsoro ko sabuwar mota ce kai, saboda akwai wanda magen gidansa dalilin da ta kashe shi kenan. Ya zo ya sauke gilas a gareji ya bar motarsa, ashe magensa ta shiga. Ya shigo yana tafiya yana tuƙi zai doguwar tafiya, ya daga gilas kawai wannan magen ta tsalle ta diran ma a wuya, shine sanadiyar fada wasa daji ya mutu. To kaga da ya karanta a'udhu bi kalimatillahi, sai a ƙara mata baccin ta ya ƙara nauyi har ka zo ka ganta. Allah ya kare mu ya tsare mu. Wannan addu'a tana da matuƙar muhimmanci, domin idan muka koma su yakinta a'udhu bi kalimatillahi tamma, sai aka ce min sharri madha, duk abin halitta ake nufi. Mutum ne zai zo ya diran ma, zai shigo gidanka ya cutar da kai, mutum ne wani ƙwaro ne, baka sani ba, kana tafiya a mota zai iya yiwa. Kaga in kayi zikirin safiya da maraice ka karanta wannan addu'ar, insha Allah Allah zai kare ka. Akwai wani abu da nake so in ga wa ƴan uwana ɗalibai da muke tare da ku yanzu, wallahi alazim, wannan addu'ar ina nufin azkarus subhi wal masa, babu yanda za a yi kana kiyaye yin su dan adam ya iya zuwa ya raina ka ko wulaƙanta ka, wallahi bai isa ba. In dai kana kiyaye wannan zikirin na azkarus subhi wal masa, ka tanadi Hisnul Muslim ɗinka, ya zama a mota kana da shi, a gida kana da shi, kana samun guri yamma ta yi minti nawa ne ka koma gefe ka yi zikirinka ka ƙara gaba. In ka tashi da safe ka zauna ka zikirinka. Wani zai iya ɓata awa ɗaya a gaban ƙoƙon talabishin amma ba tare da yin zikiri ba. Da haka wani abu da ya zo sai ya make ka put, ka zama shaki ɗaɗɗe baka sani ba. Ka dage da addu'a da zikiri. In ka kalli mutanenmu na Najeriya yanzu, kusan rabi da rabin rabin mu an mana sanmu. Ai talauci ma sanmu ne, ko ba ka ba ne ba? Kaga mutum shi kadai a zara haka wani abubuwa, kaga mutum yana abnormal. Dan Najeriya da yawa zaka ga mu abnormal muke abubuwa wallahi. Yanzu muna tare da Malam Abdulrazak, wallahi wani sai da ya kusa kade mu. Haka kawai sai ya ce wancan tsinan nan ne malam tsinan ne, haka kawai ya tsine masa, ya yi masa laifi, ba maslaha ba lissafi. To kuma shi ma ya rashin lissafin, a tsakiyar titi ya tsaya yana sharhi, maimakon ya gangaro gefe, amma ya tsaya, in wata ta zo da gudu sai ta share shi. Ai ta neman birki a rasa. Dan Najeriya ne ba zai dinga neman birki ba, ta neman birki yana famfin bai nema ya rasa. Saboda motocin haƙuri ake da wasu motocin. Allah ka shiryar da mu. Aka babu dalilin da za ka yi wannan, ko babu dalili. Sai mun yi da gaske fa mai addu'a. Mutane ba su da kirki. Wani yana nan wallahi kwana yake yana tsine ma. In kuskure kai kawai tsine maka za yi, kuskure kawai za ka yi, ai ta tsine ma. Ba wanda zai iya zuwa ya same ka ya zauna ya ji menene dalilin da yasa ka ce kaza ko kai kaza. Musamman al'ummar mu ta yau ta koyi zagin malami. In zaka shekara 10 kana yada addini, 15, 20, ranar da kai kila a fahimtarsa ne shi da kiki yake jin cewa ba kayi kuskure, kawai zuwa zai jahili kawai sai ya yi karatu ya tsine, ba ma karatu ba, ya zo ya surutu ko ya zazzage ka, ya ci mutuncin kai, faɗa abin da zai faɗa, bai zo ya zauna da kai ba, bai tambaye ka ba, bai ji ba asi ba, kawai sai ya zo ya zage ka.
Na je na yi karatu, ba da dai ban so ne magana ba. Na yi karatu akan masu delivery ɗin nan, mata, 'yan mata nake ma bayani, ba kan matan aure ba, wanda asalin full ɗin karatun da sun koma za su ji na ba iyaye shawarwari, ba wai hana 'ya'yansu sana'a za a yi ba, za su yi ba, amma su lura da su. Sannan kar a bar 'ya'ya mata su dinga kai delivery ɗin bakin hotel ko masana'antu wajen maza suna wannan alaƙar da su. A kiyaye mutuncin wannan 'ya'ya matan. Su ba su san abin da na sani ba, ba san abin da yake na hadisa ba, ba san irin matsalolin da muka raba na tsakanin mazaje da wannan alaƙar da matansu da matsalolin da aka samu ba. Amma saboda shashanci, wannan ya fito ya surutu, wannan ya ce waye, to surutu zai gyara wani abu ne? Muƙaddara a mazaunina na Adam fa ina kuskure, zan iya yin kuskure. Maslaha shine ka zo ka zagen. Sannan in kai ba mahaukaci ba ne ba, ga ya min yarinya ɗaya da na ce wance wance da sunanta ita ce mazinaciya. Dan ubanka ko kotu ka jiya za ka yi da ni, dan iska mara mutunci. A ka Allah ya tsine masa akan makalla. Allah kada ya tsine masa. Allah ya shirya su. Ƴan uwanmu ne, ina fata an gane. Wannan harkar ta delivery din fa da ake wannan magana yanzu, misali harkar delivery, Malam Abdulrazak da muke tare mai jan baki na fa yana harkar delivery ɗin nan. Ba shi kadai ba, mutane nawa da na sani suna wannan harkar delivery din. Wasu mun zauna da su, wasu mun tattauna da su. Yau wasu ustazai da suka zo yan delivery din da, amma su na ga ustazai ne. Allah ya musu rahama ya ƙara ɗaukaka sha'aninsu. Ba zan faɗi sunansu ba, ustazai ne kamilai, su ma harkar su kenan. Da suka zo na nuna musu references da abubuwan da ya faru, gaba ɗaya sai jikinsu ya sanyi. Da kansu suka ce, malam kana da gaskiya mai ƙarfi da ta sa kai wannan maganar. Ba wai da ka muke zuwa mai magana ba. Kuma yanzu maganar lalacewar 'yan mata da zinace-zinacen da suke, dan Allah wani abu ne wanda ya ɓuya a wajen al'ummar mu. Ka je TikTok ka ga yadda 'ya'yan Hausa suka lalace. Kai kishi wannan abin da ake faɗa fa, asalin abin da duka bayanin ya kunsa abu ɗaya ne. Iyaye su lura da 'ya'yayensu, shine kawai bayanin. Sannan ba mun ba da labari a asalin full ɗin karatun cewa matan annabi suna sana'a, ko ba mu faɗa ba? Ina Alifa? Mun ce matan annabi suna sana'a, amma zuwa ake gida a siya. To kuma yanzu daga a gyara kawai saboda wani mafiya yawa kila ma kila waɗanda suke ta wannan zagin, to waɗanda suke fita su kai musu delivery ɗin ƙawayensu ne, shi yasa suke jin haushin dan me zan faɗa haka. To ina kan bakana don ubanka. Wallahi mutane ba sa son maslaha, ba sa son maslaha. Ba maslaha ba zagi ba, kan gaya ma ni ba zan iya zagi ba. Dan ka zage ni cewa aka maka sabon abu ne, ni ba zan iya zagin ka ba, waye ubanka? An gaya ma naka uban ya fi nawa ne? Ba daidai ba ne mu ɗau tsarin. Yanzu nan Malam Aminu Ibrahim Daurawa ba karatu ya fa bai ma ambaci matan nan ba, kawai labari ya bayar cewa idan al'aurarki da kike ji da ita kike ita ce mafi muni a jikin mace, kenan karki zina, kwara ki aure a kawwame ki. Kawai wata fita fito ta zazzage shi ta ci mutunta har mahaifiyarsa. Ba zan so in ce wai in dinga ba da labarin malam wane malam wane ba, a ce yau wannan shine zai zama yayi, kawai kowa ya zo ya zagi malami ya tafiyarsa. Ai akalla ka koyi wata maslaha, idan malami ya yi maka ba daidai ba, kai a fahimtar ka kai masa zaton cewa alkhairi yake nufi, kila akwai inda ya kuskure, ko kuma kai ne ka kuskure baka gane mai asalin magana yake ba. Sannan abu na ƙarshe da zan yi magana kansa, yanke fa kawai inda ake da buƙata akai. Duka ba wanda ya je ji full ɗin me muka faɗa wajen karatun, dan wani guri kawai aka yanke. Sai ka koma ka ji bayan karatun zaka ga adalci da insafin da ne a cikin wannan maganar. Kuma yanzu yan delivery nawa ne wanda suka kira ni suka tabbatar mun cewa wannan abin da na faɗa fa yana faruwa. Allah ya shirya mu gaba ɗaya. Ina za mu je? Hadisi ne nawa za mu tashi? Wa anhu anin nabi sallallahu alaihi wa sallam annahu kana yaqul, annabi ya kasance yana cewa idza asbaha, idan ka wayi gari ka ce Allahumma bika asbahana, Allah zuwa gare ka muka wayi gari, wannan safiyar taka ce, Mu ma da muka tsinci kanmu a safiyar, ganin damanka da ikonka ne. Shine Allahumma bika, a gare ka ne muka wayi gari, wa bika maza, sai ka so kuma za mu yammatu, in baka yadda ba ba za mu yammatu ba. Wa bika nahaya, dan kai muke rayuwa, kuma kai ka ba mu aran rayuwa, kai kake kula da ita. Wa bika namut, da yardarka ne da sa hannunka za mu mutu. Wa ilaikan nushur, izuwa gare ka ne kuma Allah za mu tashi. Wa idza amsa, idan ka yammatu, ƙala sai ka ce Allahumma bika amsaina. Kaga kenan idan safiya ce Allahumma bika asbahana, in yammaci ne sai kai wani amfani da wannan lafazi, Allahumma bika amsaina wa bika nahaya wa bika namut wa ilaikal, a wancan wa ilaikan nushur, wannan wa ilaikal masir. Ina ba ta bayyana wannan. To wannan ya kamata, hadisi ne Hasan, Albani ma ya inganta shi. Wa anhu, daga dai shi Abu Huraira, anna Abubakar as-Siddiq radiyallahu anhu qala, haqiqa sayyidina Abubakar as-Siddiq yana cewa, ya rasul, qala ya rasulullah, ya ce ya ma'aikin Allah, murni bi kalimatin aquluhunna idza asbahtu, ka umarce ni da wasu kalmomi da zan faɗe su idan na wayi gari, wa idza amsaitu, haka in na yammatu ma in faɗe su. Qala, sai manzon Allah ya ce wa Abu sayyidina Abubakar, qul, in ka wayi gari ko ka yammatu ka ce Allahumma fatiras samawati, Allah kai ne me makagin sammai guda bakwai, wal ardi, da kasai guda bakwai, alimal ghaib, Allah kai ne ka san gaibu, was shahada, kai ka san abin da yake fili, kai ka san abin da yake faida ɓoye, abubuwan da suke fili na cutarwa Allah kare mu, abubuwan da suke sarari Allah duk ka san su ka kare mu. Kaga wani abin kai baka san me zai zo da shi ba, amma Allah ya sani. Wani abin kuma zaka iya gani, amma Allah ne zai baka kariyar, ba kai zaka baka kariya ba. Shine fatiras samawati wal ardi, alimal ghaibi wash shahada, rabb kulli shay'in, kai ne ubangijin komai, wa malikahu, kuma mallakinsa. Ashhadu an la ilaha illa anta, mun shaida babu abin bautawa da gaskiya sai kai kadai. A'udhu bika min sharri nafsi, Allah ina neman tsarinka daga sharrin kaina, wa sharri shaytan, da kuma sharrin shaytan, wa sharri shaytani, ko da sharrin shaytanin ma da suke tare da ni. Saboda duk cikin mu nan babu wanda babu shaytan a tare da shi. Kowa ne in aka haife ka sai an hada ka da wani shaytan. Aka ce annabi hakka ya ce hanni, amma ni nawa Allah ya musuluntan man da shi. Da haka ba zai ba da wasuwasi na sharri ba sai na alkhairi. An bayyanta? Da haka wani lokacin idan ka ga ana faɗa, mutum yana kumfar baki yana wallahi sai na kashe, to shedan ne yake zuga shi, yana hura jijiyoyinsa na jini. Kaji mutum yana wallahi sai in make ka yanzu nan ka mutu. Me ya zafi? Kai in ka kashe shi kawai sai a ƙyale ka? Ina ba ta bayyance wannan. Kaga mutum ya kasa control, duk wannan sharrin me yawwa. Wani kuma za ga shedan ɗinsa ɗin shi ma silent ne. Za gani wani za ga sai ya zo zai tafi masallaci sai shi ɗaya cawa tafi ka kalli bal kawai, kawai sai ya kaɗa gidan bal ya ce ai ta duku sala. Duk shaidan ne wallahi. Kaga cewa ka himmatu kana so ka zo kai wani aiki na alkhairi, kaga zuciya mai nauyi ta dame ka da wasu bayane bayane. Ka auna ka gani, za ga so da yawa za ka yi wani abu mai kyau, amma sai ka ga wani abu ya zo ma, bari in dan fara yin kaza, bari in yi kaza, ba ƙwarin yi kaza ba. Ko za ka yi tsayawar dare sai ka ce a daga gobe dai zan fara Allah yadda, wai ban da yau. To waye hana ka ka fara yau? Duk sharrin menene a nan? Wallahi duk sharrin shedan ne. Duk sharrin waye? Duk sharrin shedan ne. Allah ya kare mu ya tsare mu. Shedan ne kawai zai dinga zuga ka yana gaya maka irin wannan maganganu. Shedan ba zai ƙyale mu mu zauna lafiya ba. Wa shirkihi, da kuma shirkarsa. Shedan ba abin da yake so kamar ya ga an yi shirka. Shi yasa ma Allah ya ce alam tara anna arsalna shayatin alal kafirina ta'uzzuhum azza. Saboda suna da alliance tsakanin bokaye da me da shedanu, tare suke aiki wa juna wajen yin shirka, wajen tsafi, wajen halaka al'umma. Allah ya raba mu da shirka. Duk a abubuwan duniya babu mai bala'in shirka wallahi. Hada Allah da wani babu sama da shi, babu. Karka yadda dan kana neman wani abun duniya a ce sai ka hada Allah da wani, wannan ba daidai ba ne ba. Sana'ar ka ka tsaftace ta, ba sai ka saba wa Allah a cikin ta ba. Duk sana'ar da zaka yi har sai ka saba Allah a ciki, kwara ka roki Allah ya hana ka wannan sana'ar ya baka wata. An bayyance wannan?
Ba ruwanmu da wani ɗan delivery, ni bai dame ni ba wallahi. Allah ya ƙara muku delivery ɗinku. Ni na fi so ma kuma ai delivery ku zuwa lahira lafiya kalau, shi yasa nake magana. Amma aka yi delivery ka zuwa alkiyama ba lafiya ba, akwai matsala ko babu? Ku fahimci wannan ƴan uwa masu daraja, ba ruwanmu da wani kuna delivery. Allah ya ƙara wa delivery ku ɗaukaka. Ni delivery zan yi, ni mai haɗan da delivery? Ni fa kawai zo hadisi shine delivery na kullum, ko ba haka ba ne ba? Zo in karantar da shi a bayyance shi in tashi in yi gaba. Amma ina luwana da wani delivery? Zan sai mashin ne ko mota a min delivery, ko na ina da kuɗi ni ba zan delivery ba. Baya ban sha'awa ba kuma ya ban haushi. Ko kuma da kuke yi, Allah ya taya ku riko ku ci gaba da yi, amma ku tsaftace ta yanda ba za a samu saban Allah a cikinsa ba. Ku kula, ina ba ta binci wannan abin ba da ma ake magana ba masu mashin ɗin kowaye ba, wacce za ta yi abinta na sana'a a gida, wani namiji ya mata wayo ya kira ta ta je ta kai mata bakin hotel, shi kada ake magana a kiyaye. Ku ce fa ba a yi, ƙarya kuke, wallahi ana yi. Ba a yi wannan ƙarya kake yi, ni na gaya ma ana yi. A gyara shi ne. Sannan iyaye ba dabara ba ce su hana ƴaƴayensu yin sana'a, ba dabara ba ce, amma su yi mata ƙa'ida. Ai na ba da shawara ko a wancan karatun, na ce ƙaninki ya tashi ya je ya kai, ko yayanki ya tashi ya je ya kai. Har ma na kawo yanda ake zance a musulunci a wajen Imamu Malik. To duk ba ku je kun saurari wannan ba, an ji kun je kun dan yanke abin da kuke so, kun zage ni kun ji daɗi. Na yafe muku zagin da kuka mun, ni ma nawa ku yi haƙuri. Ba ba gaba ne ba. Allah ya shiryar da mu gaba ɗaya. Duk ɗan deliverin da ya zage ni na yafe masa, bai fahimta ba ne, Allah ya sa kuma ya fahimta. Sai me? Ƙala ya ce, ƙala ƙulha idza asbahata, ko ka karanta ta in ka waye gari, wa idza amsayta, haka in ka yammatu, wa idza akhasta matadajak mat ja'aka, haka idan ka je shimfiɗar ka za ka yi bacci ka karanta ta, ko madja'aka, inda za ka kwanta ka yi bacci. Tatajafa junubuhum anil madaji, shine wannan. In ka zo za ka kwanta ma ka yi bacci ka karanta ta. Kaga kenan ita wannan addu'a ana karanta ta wannan lokaci da safiya, ana karanta ta yaushe? Da yamma. Sannan tana cikin addu'o'in da za a karanta in za a yi me? Duk annabi yana faɗar wannan ne fa kasancewa ba mai kare ka saiwa. A ɗin nan ka ji inda annabi ya ce kai ni da kai Allah muke karewa, amma me ka ji ba? Da Allah mu koma mu gani. Allahumma bika, waye kenan? Allah. Allahumma bika, wa kenan? Allah. Wa bika amsayna wa bika nahaya wa bika namut wa ilayka nushur. Ko ba ka ba? Duk wa ka koma zuwa gare shi? Allah. Anan ma da kace Allahumma fatiras samawati wal alimal ghaibi wal rabb kulli shay'in wa malikahu, ashhadu an la ilaha illa anta, a'udhu bika min sharri nafsi wa min sharri shaytani wa shirkihi. Duk wa kasa a nan? Allah. Kenan ba wanda zai kare ka sai wa? Allah. Da Allah mun gane? To yanzu idan a nan aka ce ma ba wanda yake karewa sai Allah, an yi kuskure kenan? Ba wanda zai kare ka duk duniya sai wa? Duk duniya Allah ne kaɗai yake karewa. Ina ba ta fahimci wannan. Ka luluko daga sama zaka faɗowa, zaka kira? Wallahi duk wanda ka kira ka kuskure in ba Allah ba. Ya zama arne ma ya bi ka hankali. Fa iza rakibu fil fulki, me suke yi? Da'awu Allah mukhlisina lahu din. Wa suke nema Allah ya kare su? Allah suke cewa ya kare su. Allah da kansa ya ce amman yujibul mutarra iza me? Amman yujibul muttar iza me? Iza da'ahu wa yakshifu su wa yaj'alukum madha khulafa al-ard. Sai ce me? A ilahum ma Allah. Akwai Allah da zai iya haɗuwa da Allah ya ma wannan aikin? Allah ne kadai yake iya wannan aikin. Allah ne. Ina fata an bayyana wannan. Ba wanda zai taimake ka sai shi kadai. Babu wallahi. Ina fata an bayyana wannan. Iyyaka na'budu. Baro baro ne fa. Iyyaka kai kadai Allah. Wal na'budu wa iyyaka kai kadai Allah nasta'in, muke neman me? Fa idza sta'anta fasta'in billah.
In zaka nemi taimako nema a wajen wa? Da bakin wa aka ji wannan? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma muna son Annabi Muhammad ya cece mu. Haka ne? Muna son Annabi ya ba mu ruwan alkausara da hannunsa. Muna son mara da gobe kiyama a ce kafin mu ga kowa mu ga shugabanmu Annabi Muhammad. Akwai morewar da tafi wannan? Kai ba ma wannan ba, da za a yi mana alfarma tare da mu makaskanta ne ba mu isa ba, a ce yau ga aljannan mu a kusa da ta manzan Allah, akwai darajar da ta wuce wannan? Akwai wanda baya so? Shi ba annabi fa ka gan shi ma alkhairi ne, ya ganka ma alheri ne, da ka zo al'ummarsa ma alheri ne, da in kaka ce Muhammad ma kake cewa sallallahu alaihi wasallam, daraja kai ka more. Annabi Muhammad ai ya riga ya wuce, ya wuce gun. Ina fata an fahimci wannan. Yau duk duniya akwai wanda zai ce baya takama da Annabi Muhammad? In ba annabi ka isa kai musulunci? In ka zo sallah, wai dan izala ya taba zuwa ya ce hayya alal babana hayya alal babata? Ko ya taba cewa ashhadu anna babana wa babata? Wa yake faɗa dan Allah? Ashhadu an la ilaha illallah. Sai waye? Ashhadu anna muhammadan rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ba haka ba ne? Ahli sunna ba sa salati zuwa ga annabi? To fa nan rigimar take, su iya salatul Ibrahimiyya suka fi yadda da shi. Ana yin ragowar salatai babu laifi, ma dama ma'anar bata jirkice ko ta samu ma'ana ba, ko kuma salatin bai zo da hanyar da aka dora man nauyuka da yawa ba. Ka san akwai salatin da sai da aka yi ƙarya aka tabbatar da shi. To kaga wannan wanda sai da aka yi ƙarya aka tabbatar da shi, sai ka ajiye shi a gefe. Saboda maganar da ake shine, na gaya muku, bayan hijira annabi da shekara 1150 aka haifi Shehu Tijjani. Shekara ba 1100 da nawa? Sai da aka shekara 1000, aka zo aka yi ƙarni ɗaya cif da rabin ƙarni, sannan fa ya zo duniya. Na ji wani shashasha yana cewa ai duk wanda ka je yana inkarin salatul fati wai ɗan zina ne. Na ce wannan ran mahaukaci ne kai. Wallahi aka yi faɗa, ya ce wai saboda duk auren uwayenku da salatul fati aka ɗora shi. Wai shi ne kawai hujjarsa, tunda dai iyayenmu da salatul fati aka ɗaura aurenmu, kuma yau mun zo muna inkari, to mun zama 'ya'yan zina. To tambaya biyu zan maka, ka je ka tsaya kai nazari. Daga shekara 1400 duk auren da aka aura kafin shi wannan shehin ya zo ya faɗa, ba fa aka ba a ɗaura shi ba da salatul fati ba. Kuma duk wata mace da ta isa a tarihi ba fa da salatul fati aka ɗaura aurenta ba. Akwai Zainab mata annabi ma a sama aka ɗaura auren, ba ma aka san me aka karanta ba, ba ma aka Allah ne ma ya ce falan ma qada zaijan zawwajanaka hako wataran kai zawwajanaka ha. Ina fata an fahimci wannan. Shi me aka karanta a nan? Sannan wa ma ya gaya ma ana salatin annabi sanda ake ɗaura aure a zamaninsa? Kuma shine shugaban masu ɗaura auren. In an zo sai dai a ce innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu. Duk a haka aka ɗaura auren. Wannan ba fatiha da salatul fatih auren uwayenku ne ku sababbin zuwa aka ɗaura da wannan. Wayancan na su Imamu Malik ba a santa ba. To duk wayannan 'ya'yan shegu ne kenan. Ka san shi jahili dan gatan kansa ne, yayi haukansa kawai ya wuce gurin. Yanzu duk a yin salatan duniya wajen ɗaura aure, auren yayi ko bai ba? Kawai yanzu a samu sadaki, a samu waliyai, a yi siga, ka bani na baka, aure yayi ko bai ba? A samu halattar mutane, kun shaida, mun shaida, ko ba haka ba ne? Aure yayi ko bai ba? Sai aka ki karanta komai ma, aka ce to jama'a kun shaida, eh mun shaida, ya ba da sadaki, eh ya tabbata, eh to alhamdulillah, kowa ya tashi ya tafi, da wance da wani sun zama miji da mata, auren yayi ko bai ba? Shi sa ai idan ka je ɗaurin aure ƙauye zaka sha wuya. Fatiha da salatul fati, wallahi har sai angon yayi tsammanin ma amaryar ba ta zama ta zama. Sai kaga wani ya ɗau amika wal Imam dan na kudu, sai shi ma sai ya ɗauko nasa a karanta fatiha bakin salihina, ko menene tahiya bakin salihina, Dan auren yayi albarka, sai wani ya zo ce ya latifa 21, sai an gama ce a ƙara 21. Wallahi haka suke ɗauran aure a ƙauye. Akwai wani ƙauye da muka je, ba zan faɗi sunansa ba. Shi a ƙauyen ma wallahi akuya aka kawo sadaki. Muna yi mamaki. Ana zaune kawai aka zuro wata akuya, wai ita ce sadakin. Ka fahimta? Ina gaya ma, wallahi wani ɗauran auren a ƙauye sai ai tun ba suna idar da sallar juma'a ƙarfe 2:30, wallahi sai ku kai 5:30 ba a gama ɗaura ba. Wannan kawai sai kaga an ce to malam liman kawo taka addu'ar, yayi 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 a shafa. Nace anya wannan in ana ci gaba da wannan tsarin wata ran za a fasa auren wani wallahi. Amma gangariya sai a halin sunna. Ina sadaki? Eh gashi. Ko ina wali ni ne, ina waliyin amarya gani. To ku siga a gaisa ce cewa ni ne na bashi, muna nema mun bayar, an karɓa an karɓa, jama'a kun shaida mun shaida, innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu. Ana zuwa ƙarshe ce to an daura aure, kowa ya tashi tafi. Ahli sunna ne suka kawo wannan a cikin al'umma. Kada mutane ku zama wawaye saboda son zuciya. Waye ce sai an karanta abin da ka zo da shi? Waye ce sai abin da ka zo da shi shi za a yi? Ba da wannan ake addini ba fa. Mu koma, Imamu Malik ya ce duk abin da bai zama addini a wancan lokacin ba, yau fa ba zai zama addini ba. Yaushe za ka zo ka ɗauko abin da baƙo ne kuma ka cuso shi ya zama syllabus, har ka koma kana tuhumar wa'anda duk to kenan duk wanda ba a ɗaura aurensa ba kenan da salatul fatiha ya zama ɗan zina tsakani da Allah. Wannan akwai adalci? Kawai don ka kare son zuciya ka jefe mu da zina? Kai yanzu aka kai ka kotu zaka kare kanka akan wannan? Kaga ko iya wannan yanzu ya zamanto wannan salatin zai zame wa mutane matsala kenan. Wallahi ni ina ga akwai hadari, akwai hadari babba. Ka zo ka ce salatin fati ya fi salatin annabi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a wannan abin yana da hadari. Yaushe zaka ce abin annabi yana ƙasa na wane ne a sama? Annabi wasa ne? Abin annabi akwai da'a, akwai tarbiyya a ciki, akwai da'a. Wannan fa kamata ya shiga cikin zihin ɗinmu jama'a. Shin akwai kunya ma ka zo ka ce kaza ya fi kaza, kuma wanda ka ce wai shine na ƙasa shine na manzan Allah, ka ɗora na wani akan saman na manzan Allah? Jama'a matan annabi su fi na kowa ba? Ba su fi ba? Sahabban annabi ba su fi sahabban Annabi Musa da Isa ba? Sun fi ko ba su fi ba? Malamai suna ja akan haka? Ƴaƴan annabi ba su fi ƴaƴan kowa ba? Yawun annabi bai fi na kowa ba? A bakin albarkar da take jikin bakin annabi akwai ta a bakin kowane irin ɗan adam? Albarkar da take hannun annabi akwai ta a jikin kowane irin ɗan adam? Akwai mai matsayi da ya kai na manzan Allah? Akwai wanda ya iya larabci sama da na annabi? Ya annabi zai salati da larabci irin nasa na bukureshe, wani ya yi larabci da larabcinsa na ɗan Afirka, wai a ce na wancan ya fi na annabi kyau. Wanda aka ce la uqsimu bi hadzal balad wa anta hillun bi hadzal balad wa walidin wa ma walad, ka zo ka ce wai na wani? Ta yaya? Ta yaya? Tsakani da Allah, da wanda ya haddace Qur'ani da wanda bai haddace ba ɗaya suke? Da malami da jahili ɗaya ne? Kowa fa jahili ne, annabi ne malami. Ko ba haka ba ne? Duka fa kowa jahili ne, annabi ne malami. Kowa ba dan karantarwa annabi ba da ba a san ma malamin ka ba. Wai shi din ba imani ya da abin da annabi ya zo ba ma aka irga shi a musulmi? To yaushe ya zo da abin da ya fi na manzon Allah musulunci? Kai Allah raba mu da jahilci malam. Wato jahilci ya fi hauka wuyar magani. Allah kare mu ya tsare. Wa ibn Mas'ud radiyallahu anhu qal, daga Abdullahi dan Mas'ud Allah ya kara yi masa yadda ya ce, kana nabiyullahi sallallahu alaihi wasallam idza amsa qala, ya ce ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi in ya wayi gari ya yammatu, kala yana cewa amsaina wa amsayal mulku lillah, mun yammatu Mun yammatu a ƙarƙashin mulkin Allah da kulawar Allah. An gane wannan ko? La ilaha illallah, babu abin bautawa sai Allah, wahdahu shi kadai, la sharika lahu, Allah baya da abokin tarayya. Qala rawi, rawin wannan hadisin ya ce, orahu, ina zatan, qala fihinna, yana cewa a ƙarƙashin wannan addu'ar, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mulki naka ne, godiya naka ne, kai kake da iko akan komai. Rabbi as'aluka khaira ma fi hadhihi al-laila, Allah ina neman alkhairin wannan dare gaba ɗaya, wa khaira ma ba'ada, da abin da yake biyo bayan sa, wa a'udhu bika min sharri ma fi hadhihi al-laila, ina neman tsarinka daga sharrin da yake dosowa cikin wannan dare, wa sharri ma ba'ada, da sharrin da zai biyo bayan sa. Rabbi, ya Ubangiji, a'udhu bika min al-kasali, ina neman tsarinka da in zama kasalalle, hopeless a rayuwa. Kun san kasalalle? Duniya ba ta tafiya yanzu da kasalallen mutum. Zama kana da kasala a karantarwa, kana da kasala a neman duniya, kana da kasala wajen kaza da wajen kaza da wajen kaza, wannan ba karamar asara za ka yi a rayuwarka ba. Babu rabon kasalalle a wannan duniya. Dole ka miƙe ka nema. Kana so ka sa riga mai kyau, sai ka miƙe. Kana so ka ci abinci mai kyau, sai ka miƙe. Wallahi sai ka nema za ka samu. Kai bustin zuciyarka, ka yadda sai ka nema. Kar ka zama kullum kana zaune Allah ya baku mu samu. Kai a wulakance kenan, kullum wai sai an ba su, kai kuma su baka. Kuma ka gane fa rayuwar nan duk mai baka sai dai yan maka. A to zai ɗauko duka nasa ne ya baka, amma idan Allah ka roƙa sai ya baka wanda ya fi na mai yan ma. Kawai ka tashi a ɗan yan mun, ka tashi almajiri ɗilla ko fashi ko wawa ko mu tai gaban malam. Haka wannan ai hadari ne da tashin hankali. Ka tashi ka nema, ba Allah bai ce ba zai baka ba. Na rantse da Allah, wani da ya tashi nema, bai wadda Allah ya masa a cikin nema ya wuce tunani, bai sani ba. Yana nan kuma ya zauna a talaka bai sani ba. Ai shi sa Mutanabbi yake cewa lam ara fi uyubin nasi aiban ka naqasil qadirina ala tamami. Yace a duk aiban da mutane suke da shi, babu sama da mutumin da yake da iko zai iya tashi ya nemi na kansa, ya zauna yana maula da bara. Kar ka yadda da haka. Ka zama kai kana da izzatun nafs, ka zama kai azizun nafs ne. Ka tashi ka je ka nema yanda kowa yake tashi ya nema. Kai iya kokarinka, ba wani abu da wani ba zai fi ka ba a wannan duniya. Ina gaya maka, fi wani tsari ne na Allah, tilkar rusul faddalna, amma ba dai ka wulaƙanta ba wallahi. Wani gurshi keken ƙato ya zo ya same ni, malam ba ni kaza, Allah akar mun Allah taimaka min a siya min abinci. Nace kai yanzu in dinga gina barna kawai, in siya ma abincin gina barna. Ƙato ba sosai wallahi, duk da yana jin yunwar, an muka buɗa sai ku lulluɓa ni. Na ce wallahi ba zan baka ba, tafi ka je ka nema abinci. Sum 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 sai ya tafi. Shine sharrin maula. Yanzu in a haka kawai ne ba za ka iya masa faɗa ya ɗauka ba, amma maula sai ta sa a yi ma faɗa, a gaya ma bakar magana, kuma ka kama gabanka, saboda ka zubar da me mutuncin kanka. Wallahi kuma Allah na tuba, ku yi haƙuri, Hausawan mu suna nema su ɓaci da wannan sha'anin maula. Wallahi tallahi wani abu ya ban mamaki, wani yana ban labari, in ya mura ce sau ɗaya aka taɓa gani a sabon gari. Shi ɗin wanda ya ban labari sau ɗaya ne ya ga wata inyamura tana bara. Ya ce wallahi da wani inyamuri ya ganta ya jawo ta shago ya zauna ya fi awa yana mata faɗa. Ce wulaƙanta maza ki, su kansu Hausawan suna shaidan mu ba mabarata ba ne, maza ki daina wannan bara, ki zo in baki jari ki je ki sana'a. Amma mu mutanen mu kawai haka kawai ƙato samo dari kawai sai kwankwasa ma koba kana fitowa aka na magana ko ya ƙarya. Ban taba ganin mai ƙarya mai bara ba, dan maula ban taba ganin mai ƙaryarsa ba, kuma ƙarya ta renin wayo kawai fa zai zo. Wallahi tallahi akwai wanda muka yi tracing fa, wallahi kawai ya zo masallaci kawai ya zauna, wallahi wai babarsa ce take ciwon koda, wallahi babarsa garau take, amma saboda a tausaya babarsa har ya iya zuwa asibiti ya yi tikitin ƙarya, an zana masa ƙodar ƙarya, an rubuto mai wai wallahi ciwon ƙoda babarsa take, kuma wallahi bata taɓa ciwon ƙoda ba. Ko ba kwa gani wani ya ce ai ɗansa ne ya ƙone, wannan har gida zo sama wai ɗansa ne ya ƙone, da Allah ya taimaka masa. Wani ya ce maka ai matarsa ce take kan naƙuda. Ƙarya ike wallahi, sun iya ƙarya kawai dan su karɓi kuɗinka. Shi sa mai maula ba lalle ya bari ba, saboda gani yake ya ci a banza. Ka san shi mai maula da ka ɗau kuɗi ka bashi, iya abin da yake lissafi ya maka wayo sha sha sha.
Ko ba ku san haka ba? Da ka ɗau dan maula ka ba shi kuɗi ya tafi, to kaga zai je ci banza, bai san wahalar da aka yi aka samu ba, bai san wannan ba. Da haka to tana da daɗi, ya ci a bagas, to gobe sai kuma komawa. Kuma ban taɓa ganin mai haƙurin jiran ɗan maula ba, yana da haƙurin jira. Akwai wanda wallahi, akwai wanda fa in zan kai 12 ban shigo ba, wallahi zai jira. Sai da na mai faɗa ran nan nace kai kar ka mai da ni sakare malam. Nace in aka wani abu ya faru da ni wallahi sai na irga da sunanka. Gadi na saka? Mutum ya zo ya haƙura fa ya ɓata lokacinsa ya zauna kawai har sai sanda ka dawo yana nan sai ya ce maka wallahi yaran ne ba su da abin da za su ci. Ba daidai ba ne. Abin da kai ce shine mutum da ƙarfinsa. Allah ka shiryar da mu. Kai Allah ka raba mu da maula mala. Maula ba ta yi ba, Allah ya tsine wa maula. Manzo Allah ya ce duk dan maula zai tashi ranar gobe kiyama babu tsoka a jikinsa ko ɗaya, a skeleton zai tashi. Kwarangwal haka dan maula zai tashi. A ya mutse kai yinin alkiyama mai ƙarfi ma ya kare ballantana kai. Allah ka shiryar da mu. Allah ka raba mu da maula. Ba ta da daɗi ba. Kuma wallahi mutum in ya saba da ita, ko an yi masa abin da zai fita daga maular fa sai kaga wani sai yayi wannan maular. Kuma manzo Allah ya ce duk wanda yana da abin da zai ci, duk wanda yana da me abin da zai ci, ku kiyaye wannan ka'idar. Manzo Allah ya ce duk wanda yana da me abin da zai ci ya je maula, sai Allah ya buɗe masa kofofin talauci. Kana da abin da zaka ci, kana da abin da zaka rayu, ka je kai maula, manzo Allah ya ce wallahi sai Allah ya buɗe ma kofofin talauci. Kwara ma ka gaya kanka gaskiya. Maula ba sana'a bace, akwai wulaƙanta akai, wulaƙanta kai. Wallahi har ƴaƴanka sai an musu gori. Suna wucewa ce kaga wannan mutumin, kaga wannan yara, babansu dan maula ne. Ba a yi? To ni matsalar irin karatu na kenan, komai faɗa nake. Shi sa mutane yanzu dan maula ba zai ji daɗin wannan karatun ba. Allah baka haƙuri dan maula, ka daina. Mu je gaba ko? Rabbi a'udhu bika min al-kasali, haka ne ko? Wasu'il kibari, da mummunan tsufa, girman nan da zai zo da rikici, kaga mutum yana tsine wa ƴaƴansa ko yana aibata su, ko sai an mutum ya kashi a zaune, fitsari a zaune. Wannan tsufa bai kyau ba, babu daɗi a cikin wannan. Mutum ya zama liability har yayi yawa, ba a san haka. Ƙwara ka mutu, ai ma addu'a ka tafi ka huta, ko ba haka ba? Da inda kai 60 70 80 100 ya isa. Amma mutum in ya zo wani tsufan yayi yawa, in dai Allah ba kare mutum yayi ba, ya ba shi kyakkyawan tsufa, matsala yake zama wa ƴaƴansa, ya zama mutane. Ha kawai sai mutum ya kira waɗansa ya ce saki matarka. Baba mai tai, a kawai ni bana santa. Haka kawai. To dama wa ya ce ka so ta kai baba? Ko ba haka ba ne ba? Ni nake ake so in so ta ko kai? Ina ba ta an bayanci wannan. Rikicin tsufa bai ba, laula an tufannidun. An bayanci wannan ko? Ba a san rikicin tsufa irin wannan, wanda zai kai mutum ya zama wa 'ya'yansa damuwa da tashin hankali. Shi yasa zaka ga 'ya'yan suna kai Allah raba mu da iyayen mu lafiya. To wahalar rikicin tsufa tana sa da ya matsanta wannan addu'a. Kaga mutum ko da za ku raba ya ce kai mala a taya mu da addu'a, Allah raba mu da tsofi lafiya. To baya jin daɗin sha'anin ne mafiya yawan lokaci. Babu daɗi. Mu kiyaye wannan. Kuma shi abin da yake jawo mummunan tsufa mafi yawan lokaci, mutum idan yayi lalaci yana samartaka, to wannan ƙarshensa haka yake zama tsufa mai rikici. An gane wannan? Ku kiyaye, Allah ya raba mu da mummunan tsufa. Ba ya fa da daɗi ba, bai da daɗi, ina gaya maka. Mutum haka kawai zai dinga ƙirƙirar rigima. Wallahi akwai wata tsohuwa da malamin mu yake ba mu labari, wallahi yanda ta sa ɗanta a rikici ya wuce misali. Idan ya dawo da daddare ya tafi zai kwanta, sai ya cire kayansa ya shiga barko. Dama zai siyo tsire guda biyu haka, da na matarsa da 'ya'yansa da nata. To sai ya zo ta ce zo taso, ya shiga mayafi zai huta ka, sai ta haska shi ta ce fito munafikin Allah, ina tsiren da ka siyo. Idan ya ɗauko tsiren sai ta ce to nakun zaka ban ka ɗaunawa, me yawan kenan. Idan yayi hakan ya yadda, sai ta ce to wanke min kulikulin ka shanya min.
Idan yayi haka sannan sai ta bashi dama ya je kwanta. Da safe kuma ta kafa mai sharadi, malamin mu ne yake gaya mana wannan, wallahi alazim. Ta kafa mai sharadi, in zai tafi kasuwa sai ya zo ya durƙusa ta yi mai dundu. Haka kawai ta kirkira a ranta, in ba ta yi mai dundu ba ba za ta ji daɗi ba. Kaga wannan ai yana cikin damuwa ko? Haka kuma kullun zai zo ya durƙusa ta ɗumama dundu, baba na gode, ya ƙara gaba. Wa bil walidaini ihsana. Akwai damuwa ko babu? Ka gani akwai damuwa. Kuma har ya gaji ya gaya malamin mu, yake gaya masa ya ce wallahi shi ga halin da yake ciki. Malam ya ce sai kai ta haƙuri. Ka gani? Kai ta haƙuri. Wallahi akwai tsohuwar da ta safa ɗanta ya gina mata gida. Ita fa da yadda ta sa aka gina mata gida mai kyau, saboda ta ishi matansa da 'ya'yansa da waye. Wallahi sai ya gina mata gida a gefe mai kyau, aka ajiye ta, aka ajiye mata 'yan aiki da masu kula da ita. Kullum zai je da safe, in ya dawo da kasuwa ya je gurinta. Wallahi rana tsaka kawai sai ta kirawo 'yan uwanta na ƙauye, sai da aka zo aka zauna, sai ta sa aka kira shi da kasuwa. Kawai sai ta rintuma ihu. Menene? Ta ce so yake in mutu ni kadai, shine ya fito da ni daga gidansa ya ware ni ya gina min gida ni kadai. Burinsa in mutu, baya so in zauna da iyalansa, na damuwa ne. Ta dinga fada, ta ce ya gina min gida, ya kawo ni nan, ya haɗa ni da wasu ban ma san su ba, ba na gane su. Yar aikin ta ce fa tun tada, wai bata ma san ta ba, ba ta gane su. Sai haƙuri. To irin wannan ne annabi yake neman tsari da shi. Mummunan tsufa, Allah ka raba mu da shi. Tsufan da zaka zama matsala a cikin mutane. Wa a'udhu bika min azabi fin nari, Allah muna neman azabar da ke cikin wuta. Wa azabi fil qabr, da azabar da take cikin kabari. Wa idza asbaha qala zalika aidan, in mutun ya waye gari sai manzon a wa idza asbaha, idan annabi ya waye gari, qala zalika aidan, yana sake karanta wannan addu'ar bayan ya karanta ta da yamma. Mun gane wannan? Daga nan kuma sai karanta asbahana wa asbahal mulku lillah, kamar yadda ya gabata a baya. Wa ana Abdullahi bin Khubayb bi dhamm al kha al mu'jama radiyallahu anhu qala qala li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce da ni ikra wa qul, ikra ka karanta qul huwallahu ahad, ko ka karanta qul huwallahu nawa? Sau uku zaka karanta. Wal mu'awwadhataini, wanne da wanne kenan? Qul a'udhu bi rabbin nas da qul a'udhu bi rabbil, su ma uku uku. Hina tumsi, sanda ka wayi gari kayan matu, wa hina tusbihu, da sanda kai ne ka wayi gari. Yaya so nawa za ka karanta? Thalasa marratin, so nawa nawa? Yakfika min kulli shay. Manzo Allah ya ce qul huwallahu uku da qul huwallahu ahad uku da qul a'udhu bi rabbil falaq uku da qul a'udhu bi rabbin nas uku, sun ishe ka akan komai. Ku ji mai manzo Allah ya ce yakfika min, in iya su ka karanta a zakaru subi wal masa, wallahi sun ishe ka akan kowanne shegi, kowanne arne, kowanne mugu, kowanne boka, kowanne azzalimi. Ka karanta wannan sau uku da safe, ka karanta sau uku da yamma, falaki uku, nasu uku, qul huwa uku, wallahi ka gama da kowa. Ba wanda zai iya da kai, ba wani kuɗin ka da zaka kashe ba. Wallahi zuwan ahli sunna alheri ne. Da ba wannan tsarin fa sai dai a tafka wa yaro guru nan laya nan kambu, ko a yi masa wani akugu, a kawo azurfa ko wata tagulla a ɗora ma a wuya, ko ba haka ba ne ba. Sannan a dinga jiƙa masa wani gurin a ruwa yana sha, sannan a dinga dandala mai gawayi, wai wai maganin baki ne gawayi. Ya akai gawayi ya zama maganin baki? Amma sunna ka gafa abin fa ba wahala. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu, kai ɗaya fa. Duk in ka tattara uku ukun da zaka guda nawa ka karanta? Tara, kuma duk babu wahala. Amma manzon Allah ya ce sun ishe ka akan kowa, sun ishe ka akan wa? Kishiya kike tsoro karanta, a wajen aiki kake tsoron sharrin mutane, ga abin da za karanta. Haka ne? Wasu mutane ne haka kawai suka saka a gaba, karanta wannan ya ishe ka wallahi alazim. Kar wani ya wahalar da kai.
Kai, bari ma an ƙara ma da wata fatawar, in ka ji ruguntsumiyar tofa su a ruwa ka sha. Ana yi. Annabi in zai kwanta tofa su yake shafa a jikinsa, shafe jikinsa da su. Kai, ayatul kursiyu fa ita kadai in ka karanta, binjime man mala'ika Allah zai sako daga sama a ce zauna a jikin gadansa har gari ya waye, kar ka bari wani ya taba shi. Kawai ayatul kursi ƙwaya ɗaya, ƙwaya ɗaya fa, in za ka kwanta ka karanta ayatul kursi ƙwaya ɗaya, Allah zai ajje mala'ika ya gadin ka. Kuma in mun cika duniya sau 10 adadinmu, kowa nasa mala'ika za a bashi gadinsa. Boka ya kwana yana sihiri, yana wullowa, mala'ika sai ya kabe. Ko ba ka ba ne ba? In an tara duk bokayen duniya, mala'ika shi kaɗai ya haka da hannunsa zai karkaɓe, ya lalata. Kai kuma kana nan kana baccinka, kawai ka karanta ayatul kursiyu, kana nan kana baccinka, ba abin da zai taɓa ka. Dan Allah ba ma asara? Amma tare da haka wallahi wani baya karantawa. Wannan shine abin takeicin. Jama'a mu riƙe sunnar annabi fa. Mun gane wannan hadisin? Sai hadisi na ƙarshe ko? Wa an Uthman bin Affan radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ma min abdin yaqulu fi sabahi kulli yawmin wa masa'i kulli layla bismillahi allazi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa as-sami'ul alim salasa marratin illa lam yadurruhu shay'un. Manzo Allah ya ce ma min abdin yaqulu fi sabahi kulli yawmin, ba wani bawan Allah da zai karanta a ko safiyar kowace rana, wa masa'i kulli laila, da yammacin kowane dare da zai zo ya karanta mai bismillahi allazi, da sunan Allah wannan, la yadurru, ba wani abu da ya isa ya cutar, ma'asmihi, tare da sunansa, shay'un, duk girman abin ko kankantarsa, fil ardi, abin nan a ƙasa yake, wala fis sama, ko a sama, fil ardi wala fis sama'i, ko wannan abin a sama yake da cutarwa, Allah ba zai taba ba wannan abin dama ya cutar da kai ba. Abin ko a ƙasa ko a sama Allah bai yadda ya cutar da kai ba. Wa huwa sami'u, Allah fa shine mai jin nan na dukkanin wani makiri. Al'alimu, gashi yana gani ta hanyar ilimi da lura. Kawai sau uku zaka karanta wannan ka sallami kowa. Suna cewa akwai wani daga ciki suna kawowa, ban san ingancinsa ba. Ɗaya daga cikin magabata sun fita jihadi, sai aka zuba ruwa a cikin ruwan tekun da za su sha, sai aka sa banju, aka sa guba. Wannan bawan Allah kawai sai ya sa kofi sai ya ɗau wannan ruwan. Aka ce kar ka sha, akwai guba. Masu lura da lafiyar ruwa suka ce an saka guba. Sai karanta bismillahi allazi la yadurru ma ismihi shay fil ardi wala fis sama su uku ya toba ya sha. Aka ce ba wanda ya kai shi karsashi a wajen yaki, ba abin da ya cutar da shi. Amma fa ka ji da kyau, imani imani ne. Kar ka je kai wannan abin kuma ka jaza mun surutu, ka je ka mutu a ce ai a wajen karatu na ka ji kuma in sha wani zancen na daban. In ka san imanin ka, ni ma nawa a nan bai je geji ba, dan ba zan sha ba. Yau da ka kai ma kar ka je ka sha. Kawai dai na karanta ma saboda daɗin karatu, ni ma na karanta. Ka kiyaye, Allah ya kiyaye. Sai mu dakata a nan, abin da muka yi daidai Allah karɓa mana, abin da muka kuskure Allah ya fi mana. Wassalamu.